Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Amal. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Amal ya ƙunsa. Littafin Amal, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Da gudu ta faɗo ɗakin tana haki. Gefen tsohuwar katifarsa ta zauna tare da dafa ƙirjinta da hannu. Tana mai da numfashi. Yanayin hakin da take yayi kama da wadda ta yi gudu na ceton rai. Mahir, ta furta sunan a fili cikin wata kasalalliyar murya. Tashi tsaye ta yi tare da cire dogon hijabin ta kalar ruwan ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa ita ɗin Hausa Fulani ce. Fatar tana da ɗan duhu kaɗan, ba ta da jiki kuma ba ta da rama. Za mu iya ajiye ta a tsaka-tsakiya, tana da matsakaicin tsayi, doguwar fuska gare ta mai ɗauke da ƙaramin baki. Manyan idanu, sai dai hancinta ba wani dogo ba ne, amma hakan bai saka ya yi mata muni ba. Tana da kyau daidai gwargwado, abu ɗaya ne ke ɗaukar hankalin mutane a kanta, wato wannan dara-daran idanuwan nata. Da shape ɗinsu yake kamar na mage, wanda har ƙwayar idanun nata ma brown ne, sai kuma kwantaccen gashin da ke goshinta da gefen kunnuwanta. "Kin dawo kenan," ta ji an yi maganar daga bayanta. Da sauri ta juya ta kalli inda sautin ya fito. "Na dawo," ta faɗa tana lumshe idanu, bakinta ɗauke da murmushi. Rahina, wadda ita ce ta shigo ɗakin, ƙarasawa gaban Amal ta tare da faɗin, "An dace." Murmushi Amal ta sake yi sannan ta ce, "Kamar kullum dai." Ita ma Rahina ta yi murmushi ta ce, "Na ji daɗin hakan," sai kuma ta yi shiru ta ɗan yi jim. "Lafiya kuwa?" Amal ta tambaya fuskar ta ɗauke da damuwa. "Abu ne mai matuƙar wahala a samu zaman lafiya a gidan nan, ke kin san haka." Ajiyar zuciya Amal ta sauke sannan ta ce, "Kada mu saka damuwa ta yi mana yawa a cikin ranmu, mu ma mu zo mu kwanta jinya. Gara mu dage da addu'a da kuma nemo wa kanmu farin ciki ko don lafiyar mahaifiyarmu. Adda yaushe ne za mu samu? Ina tunanin da a ce mu ma muna da yayye maza a ɗakin mu, to da mun samu sassauci a gidan nan." Kallonta ta mayar kan mahaifiyarsu da ke kwance kan ƙaramin gadon katakon da babu katifar arziki a kan shi. Idanuwanta a rufe suke, alamun bacci take. Kallonta ta mayar kan Amal da ke tsaye tana jiran abin da za ta faɗa. "Na san muna iya ƙoƙarinmu don ganin mun rufa wa kanmu asiri, kuma mun sama wa mahaifiyarmu lafiya, amma kuma abin da Baba yake yi, na san da a ce muna da namiji a ɗakin nan, da mun samu rangwame. Baba zai iya sayar da ko gona ɗaya ce a kai Mama asibiti, amma saboda ba mu da wani gata da 'yanci, ya yi biris da lamarin. Shekara 6 tana kwance a haka." Rahina ta ƙarasa maganar tana kuka. Amal kamo hannunta ta yi, sannan ta zaunar da ita kan tsohuwar katifarsu, wadda da kaɗan ta fi tabarma. "Rahina, duk abin da kika ga ya samu bawa to muƙaddari ne daga Allah. Ni ina fatan wannan ciwo na mama zai zama kafara a gare ta. Kuma ina da yaƙinin za ta samu lafiya nan ba da daɗewa ba insha Allahu." Hannu ta saka tana share wa Badi'a hawaye, tare da faɗin, "Za mu ci gaba da tara kuɗin insha Allah. A hankali har sai mun kai ga gejin kuɗin da aka buƙata. Adda, miliyan 1.5 ba 100,000 ba ce. Shekara 2 kenan muna tari, amma har yau kuɗin da muka tara ba su yi 200,000 ba. Saboda mu muke ciyar da kanmu, mu yi wa kanmu komai, da gidan haya da gidan nan ban ga bambanci ba. Rahina, ki sassauta zuciyarki, kada ki damu don Allah. Ni na san ana yi mana wannan abin ne saboda ni, dalili na aka tilasta wa mahaifina ya auri mahaifiyata. Shi yasa baya son ta, baya so na, kuma ke ma da kike 'yar sunna abin ya shafe ki a dalilin mu." Sai a lokacin Amal ta fashe da kuka, ta saka dogayen hannayenta ta rufe fuska. Hannu Rahina ta saka ta rungume 'yar uwar nata tare da faɗin, "Don Allah ki daina faɗin haka. Ki daina magana akan abin da ya riga ya wuce. Abu ne da kowa ya sani, shekara ta 23 a duniya, amma har yanzu ba ni da tsayayyen masoyi.
Duk wanda ya zo da niyyar aure na sai a tsegunta masa. Ko da bai yi niyyar rabuwa da ni ba, iyayensa za su tilasta masa saboda da uba ake ado. Ni kuma an haife ni ba ta hanyar aure ba. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kukanta a fili. Adda, kina da uba, baba shine mahaifinki, kuma duniya ta shaida hakan. Ya yaudari mama ya saka mata magani a lemu ta sha ta yi bacci ya yi mata fyaɗe. Da ke da mama babu mai laifi a cikinku. Allah ya yi sai kin zo duniya domin a labarin da mama ta ba mu, ta faɗa mana babu yadda baba bai yi ba kan ta zubar da cikin, amma ya ƙi fita. Saboda Allah ya ƙaddara dole sai kin shaƙi numfashin duniya, kuma za ki zama abin kwatance a gaba. Ko yanzu 'yan anguwar nan suna kwatance da ke saboda irin haƙuri da tarbiyyar da kike da ita. Amal ta goge sauran hawayen da ke fuskarta sannan ta ce, "Ina da damuwa sosai Rahina, amma ina ɓoye hakan ne saboda in faranta ranki da na mama. Idan har ban kawo farin ciki a cikin rayuwarku ba, to rayuwata ba ta da amfani. Mama ta yi ƙoƙari sosai a kanmu kafin wannan rashin lafiyar ta same ta. Shi ya sa ni ma zan jajirce don ganin na nema mata lafiya. Ki duba ki gani Adda, sau ɗaya ake ba mu abinci a gidan nan, sauran sai dai mu nema fa." Rahina, kada ki damu da wannan, kin manta cewa akwai wanda sai su yi kwana 2 ba su saka komai a bakinsu ba. Mu kam ai sai dai mu yi wa godiya ga Allah. Kin ga ina so ki kwantar da hankalinki kin ji? Ni ma kin ga na kwantar da nawa kuma insha Allah mama za ta samu lafiya. Amma Adda, me yasa baki faɗa wa Mahir gaskiya ba? Rahina, ba zai yiwu na ɗora masa nauyi ba, kuma ai ba saurayina ba ne, kawai abokina ne. Amma ai zai iya tunda suna da wadata. Har yanzu baki san wace ce mahaifiyar Mahir ba, amma ni da nake tare da shi ai na sani. Na san masifaffiya ce mana, amma ai na san zai iya taimakawa. Abin kunya ne in faɗa wa Mahir ya taimaka mana bayan muna da dangi ta kowane ɓangare. Su sun kasa taimakawa sai bare. A lokuta da dama bare sun fi 'yan uwa. Lafiyar mama ta fi mana komai a halin yanzu, ki jarraba tambayarsa. Ai ba laifi ba ne don kin yi roƙo akan lafiyar mama. Haka ne, to zan jarraba. Dama ya ce min gobe da yamma zan masa rakiya gidan budurwarsa in ga yadda take idan ta yi ko ba ta yi ba. Saura kuma ki ce ba ta yi ba don na san ƙaramin aikin ki ne. Murmushi Amal ta lokacin tana cire socks ɗin ƙafarta, sai da ta cire ta saka a gefe sannan ta ce, idan ta yi zan faɗi gaskiya ai. Wallahi na san halinki Adda, ni fa ina ganin ya kamata ki haƙura da Mahir. In haƙura fa, Amal ta yi saurin tarar numfashinta. Eh mana, tunda baya son ki, sai dai yayi ta faɗawa soyayyar wasu, ke kuma kina rabawa. A ƙawa ya ɗauke ki, kawai na lura yana baki matsayi ne ta yadda duk wadda kika ce kar yayi soyayya da ita, to yana haƙura. Amma a zahirin gaskiya baya son ki. Ajiyar zuciya Amal ta sauke sannan ta ce, ina son Mahir sosai. Tun muna yara mun taso tare. Tun suna talakawa har suka zama masu kuɗi, amma ni ma na daɗe da gane cewa Mahir baya so na. Ni ce nake haukar son shi. Na yi tunanin idan ina raba shi da duk macen da yake so, to zai gane feelings ɗina a kan shi. Amma sam ya kasa ganewa. Ba zai taɓa ganewa ba tunda baya son ki, a matsayin ƙawa yake kallon ki. Don haka kawai ki haƙura, Allah ya baki ke ma wanda zai so ki da gaskiya. Idan Mahir ya yi aure na san shi kenan zai fara mantawa da ni. Dole ke ma ki ɗaga ƙafa domin kin san mata da kishi da kuma zargi. Shi kenan na ɗauki shawararki, amma ni na san ina son Mahir kuma har abada ba zan daina son shi ba. Amma kuma dole zan haƙura da shi tunda ba ta ni yake yi ba kuma mahaifiyarsa ta damu ya yi aure. Girgiza kai kawai Rahina ta cike da tausayawa sannan ta ce, na san da ciwo, ni na yi tunanin ma an dace don na ga kin shigo cikin fara'a. Bata ƙarasa maganar ba ta ga baba ya buɗe labulen ɗakin ya shigo. Dukkansu suka durƙusa har ƙasa gami da faɗin barka da shigowa baba. Kallonsu kawai yake kafin ya ce, ke Amal, waye wancan wanda ya ijiye ki a mota? Kanta a ƙasa ta ce, Mahir ne baba. Wannan Mahir ɗin dai da na sani ɗan gidan Alhaji Muhammadu Salisu? Eh shi ne. To menene tsakaninku? Don na lura motar suna yawan zuwa layin nan. Ba komai, ya ganni a hanya ne sai ya rage min hanya, kuma dama mun san juna tun muna yara. Wane irin sani? Kallon juna suka yi ita da Rahina sannan ta ce, ina nufin mun yi wasa tare. Yanzu ke ko kunyar faɗa ba kya yi? Shekara 25 amma baki da mashinshini? Ki kalli wancan saurayin amma wai sa'anki ne?
A'a baba, ko da muna yara ai ya girme ni. Rufe min baki sha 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 kawai. Ga ƙanwarki nan shekara 3 kika bata amma har an saka mata rana kina nan zaune. Ko dan ai kya zauna ki ci gaba da jinyar uwarki. Yana kaiwa nan ya juya ya bar ɗakin. Kuka Amal ta fashe da shi tare da kai kanta ƙasa, Rahina ta riƙo ta tana mai bata haƙuri. Magana yake mata amma sam ta ƙi kula shi, ta wuce bedroom ɗinta kai tsaye. Ranta a matuƙar ɓace, tana shiga ta haye gado tare da yin rubda ciki. Shigowa ɗakin yayi ya zauna daga gefen inda take a kwance ce, "Please darling, ki tashi mu yi magana." Ni ba zan tashi ba, na gaji da abubuwan da danginka suke min. Musamman ƙannenka gaba ɗaya sun raina ni, ba su ganin girmana. Yayyenka kuwa duk sun tsane ni, haba dan Allah, ai ba ni ne kaina ba. Kukan da kike ba shine mafita ba Jidda. Sai lokacin ta tashi hawaye kwance a fuskarta ta ce, "To ya kake so na yi? Mun je asibiti ba, kuma ga abin da likita ya ce, amma sam sun ƙi yarda. Idan na yarda shi kenan kin daina fushin?" Kai ta gyaɗa alamar i. To na amince, amma dai ina da sharaɗi. Cikin farin ciki ta ce, na yarda da koma wani sharaɗi ne. Ta saka hannu tana goge hawayen fuskarta. Ina so ya zama sirri tsakanin ni da ke, ba na so wani daga cikin danginki ko nawa su sani. Saboda ina son ki, ba na son wata matsala ta shigo wadda har za ta saka mu rabu. Rungume shi ta tare da yi masa fek a kumatu, ba wanda zai sani a cikinsu. Kanta ya shafa yana murmushi tare da faɗin, sarkin rigima. Zo nan munafuka, Umma Hadiza ta yi maganar tana ya fito Amal da hannu. Jiyawa Amal ta yi ta ƙarasa inda take sannan ta ce, gani Umma. Hannu ta saka ta kai mata rankwashi wanda har tsakar kanta ta ji shi. Ke ce mai ƙarar da ruwan gidan nan, baccin ba ɗebowa kike ba. Yara tun safe suke fita da mazubai su samo mana ruwa, sai ke da kika yi kwantai a gida za ki ƙarar mana. Danna zuciyarta ta yi sannan ta ce, Umma wallahi ɗan kaɗan na ɗiba, ko rabin buta bai kai ba. Tarab Baba Baraka wadda ita ce uwar gida a gidan ta yi saurin amshewa da faɗin, Ai ƙarya muke miki ko, ke kam yadda aka haife ki ba ta hanya mai kyau ba, haka kike babu hali mai kyau. Ga ki da kyau a fuska amma sai zuciyar Fir'auna a ƙirji. Umma Hadiza ta ƙara da faɗin, da Allah ɓace min da gani kar in yi zuciya an hauki da duka, kamar Allah ne ya aiko ni. Amal tana hawaye ta miƙe ta juya za ta tafi. Ƙannenta da ke zaune gefe, Badi'a da Karimatu suka ƙyalƙyale da dariya. Juyowa ta yi ta kalle su, Umma Hadiza ta ce, "Mene kike kallon su? Ai dole su yi dariya, ki yi zuciya ki fiddo miji a gobe." Bata ce komai ba, ta wuce ɗakin su, tana shiga ta ga Rahina tsaye bakin ƙofa. Na san kin ji komai, ta furta lokacin da kuka ya kubce mata. Adda ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Kasa cewa komai ta ƙarasa gadon da mamansu ke kwance, idanuwanta a buɗe suke, hawaye na bin gefen idanun mama. Zama Amal ta yi sosai, sannan ta ce, Mama zan jure koma menene, zan zauna da ke har lokacin da za ki samu lafiya. Dama ni na san ba a halicce ni don na yi aure ba, na fidda rai da yin aure. Hawayenta ne kawai ta danne, ta kuma saka hannu ta goge wanda ta fara. Sannan ta goge na fuskar mama tana mai faɗin ba komai, ni na san babu wani abu da ke ɗorewa a wannan duniyar. Sai lokacin Rahina ta ƙaraso gaban gadon sannan ta ce duk abin da ka yi kai ma sai an maka. Sai sun zo suna baki haƙurin abin da suke miki. Ki bar su kawai, ni na fi ganin laifin baba, domin da ya mayar da mu ‘ya'ya da duk haka bata faru da mu ba. Haka suka gama jimaminsu tare da addu'ar Allah ya daidaita tsakaninsu da mahaifinsu. Washe gari ƙarfe 9:30 na safe. Rahina na zaune kan gado ta tankwashe ƙafafuwanta, hannunta ɗauke da kwaf
wanda Fab ke ciki tana ba mama a hankali. Wayar Amal ƙirar Arke tana daga gefen Rahina, wayar ta hau ruri. Mahir ta ga sunan a kan sikirin. Don haka ta ɗauka tare da karawa a kunne, bata kai ga yin magana ba ta ji ya ce, ‘Yan mata da yunwa na tashi kuma na rasa me zan ci, ki faɗa min abu mai daɗi da zan iya sakawa a cikina. Yaya Mahir ina kwana, Adda ta shiga wanka. Daga can ɓangaren a kunyace ya ce, Rahina ya kuka tashi? Lafiya lau, ya jikin mama Hope dai da sauƙi. Alhamdulillahi da sauƙi, yau ga Adda ta shigo ma, Rahina ta faɗa tana miƙewa daga gadon. Amal da take daga ita sai ɗaurin ƙirji ta tsaya da mamaki tana faɗin waye wai. To yaya Mahir ne, Rahina ta faɗa tana miƙa mata wayar. Hijab ta ɗauka ta zara a kanta sannan ta fita daga ɗakin wayar manne a kunnenta.
Beauty, ya kake? Ta furta lokacin da ta fita daga ɗakin. Beauty Beauty, gani nan dai sai a hankali, lafiya dai ko? Eh to, amma kafin nan irin mu guda nawa ne da ke har kike tambayar waye ke kira? Ai ni dama bana tsammanin kiran kowa sai naka. Beauty Beauty, faɗa min gaskiya, ko dai na ƙarfen ne? Murmushi tai sannan ta ce, na katakon dai. Dariya ya yi har ta jiyo sautin dariyar tashi, sai kuma ya ce, yanzu dai ya ka tashi, ina fatar ka ci abinci ko? Ban ci komai ba, ke na kira ki faɗa min abin da zan ci. Shafa cikin ta tai wanda yake mata ƙugin yunwa, sannan ta ce, ka sha tea ko kofi, na san kana son su sosai. Sai ka haɗa da Irish ko? Ina fatan yayi. Yayi, so zan zo na ɗauke ki ki raka ni, ki bani awa 1 zan shirya na zo. Bai ma jira abin da za ta faɗa ba ya katse kiran. Murmushi ta sannan ta juya ta koma ciki, sai da ta ƙarasa shirin ta tsaf sannan ta kalli Rahina ta ce, ni fa fita zan yi. Zuwa ina kuma? Zan raka Mahir anguwa. Amma da safiyar nan zai je cin abinci, so shine ya ce na raka shi. Kin ga na samu chance na samo mana abin da za mu yi kalaci. Eh kuma fa haka ne, dukkan su murmushi suka yi. Ya ce baya son kowa ya sani, shi ya sa ma na ki faɗa wa kowa, kawai kika faɗo min, kuma na san lokacin da na yi aiki da ke gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma bayan kin bar aiki a gidan nan, yanzu haka wadda kika samo min ina jin daɗin ta. Murja, ina cikin matsi na dangin miji, shekara 7 da auren mu fa. Haka ne Hajiya, dama dole za ki fuskanci wannan ƙalubalen, amma ni gani nake a cikin garin nan ba lallai a samu wadda za ta iya wannan kasadar ba. Na san da haka, amma ai dama wanda suke cikin matsala ta kuɗi su za a samu. Kin ga ta haka ne idan mun saka musu maƙudan kuɗi ba za su musa ba. Shiru Murja ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, Ito, akwai wanda suke cikin matsala ta neman kuɗi, amma dai idan na yi magana da ita zan neme ki. Murja, ki sanar da koma wace ce, aikin da za ta yi mana za mu ɗauki miliyan 5 mu bata. Daga zarar an yi inserting za mu bata miliyan 3, idan ta haihu mu cike mata miliyan 2, kin ga yayi making 5 million. Miliyan 5 fa Hajiya, ai duk mai hankali ba zai ƙi ta yanke ba. Ba dan dai kin ce sirri ba ne, da tuni an cigita miki a cikin dangi. Duk wanda za ki faɗawa ya zama mutum ne mai sirri, kuma ke ma da kika yi, ai ba za mu bar ki haka ba. Murmushi ta yi sannan ta ce, na miki alƙawari, ina tashi daga nan gidan su yarinyar na yi, duk yadda muka yi da ita za ki ji. To shi kenan, sai na ji ki.
Yana driving ita kuma ta kafe shi da idanuwanta ko ƙiftawa ba ta yi. Ta ko'ina ka haɗu Mahir, kyau, gayu, aji da kuma kyakkyawar kamala. Ina son ka Mahir. Amma na lura kai zuciyarka na ga wata. Mahir, don Allah ka fahimci saƙon zuciya, ka kalli ƙwayar idona za ka fahimci saƙonta. Jin an dafa kafaɗarta ne ya saka ta yi saurin dawowa cikin hayyacinta. Beauty Beauty, tunanin me kike haka? Dan ƙirƙiro murmushi ta yi sannan ta ce, ba komai kawai dai, sai kuma ta yi shiru. Ko dai ya ce zai zo ni kuma na ɗauko ki? Wa kenan? Ta tambaya tana kallon sa. Na ƙarfen mana, Allah ya sa ba cewa yayi zai zo ba. Ka gani fa ba na son zolaya, ta ƙarasa maganar tana turo baki. I'm so sorry, ba zan sake ba, ni ma ana yi min shagwaɓar nan ina ga. Sai kuma ya shiru ya guntsa dariya yana fita daga motar. Ai da ka ƙarasa ko ni asuwa, tare suka jera har cikin restaurant ɗin. Sai da suka samu seat da ya yi musu sannan suka zauna. Service ne ya zo ya tambayi abin da za a kawo musu. Coffee and tea, Mahir ya furta sannan ya kalle ta ya ce, and you? A yi min take away na masa ya isa, ba zan ci a nan ba. Oh, sorry, ya furta sannan ya kalli waiter ɗin ya ce, ka kawo mata abin da za ka kawo min, don ka saka masa na 2K. Sannan ka saka two plate of cheese, duka take away namu kuma ka kawo yanzu. Yana tafiya ta kalle shi za ta yi magana kenan wayar shi ta fara ringing. Kallon wayar yayi yana murmushi ya kalle ta ya ce, Mubina ce. Dan murmushin yaƙe ta yi ba tare da ta ce komai ba, shi kuma ya ɗaga wayar. Babe, ya faɗa yana murmushi, idanuwansa akan Amal. Oh, I'm so sorry babe, kin ga Beauty ce ta riƙe ni, amma an jima za mu zo da yamma. Amal mana. Murmushi ya sannan ya ce, babe rigima, to yanzu dai a yi min afuwa, idan mun zo za mu ƙara bayar da haƙuri. Ok, ki kula da kanki, sai an jima. Ba ta jin maganar Mubina sai amsoshin da yake bayarwa. Yana gama wayar ya kalle ta, ya na ga baki fara cin komai ba, ya furta yana kai duba ga kan tebul ɗin da aka dira abubuwan da suka yi oda.
So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.